Masu kallon mu, na san duk mai bibiya wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV a kwana biyu ya ga mun ɗora mai labarin waɗannan iyalai waɗanda suke cikin wani wuri wanda ba ma za a kira shi da kango ba, wanda an ka zagaye da gadon da kara da sunan cewa nan waɗannan yara za su zauna da mahaifinsu su yi rayuwa. Wanda ganin tashin hankalin da abun yake da shiya da kuma irin haɗarin da unguwar take da shi ya ga zaman al'umma, musamman ma a mata. To mun ka wanda hakan ya sa al'umma unguwar sun kawo sun hakuka mana halin da waɗannan bayan Allah suke ciki. Ga mahaifinsu bai da hali, a sana'ar da yake ba wani ƙarfi gare ta, wanda zai kai ga cewa dole sana'ar ba ta ya ɗauka ta har sai ya je ya yi sana'ar tonon taki ya sayar domin a samu abin da an ka ci, babu kuma halin ɗauka haya. Alhamdulillah, bayan mun ɗora wannan bidiyo, a al'umma masu taro da sisi naira 50, 100, 200, 1000 sun tara mai kuɗi, ina ganin 26,000 sun ka turo a akawun ɗina. Bayan an turo waɗannan kuɗaɗe a akawun ɗinmu na Taj Bank, daga nan kuma wani bawan Allah mai suna Abubakar Sadiq, wanda duk wanda ke bibiyar kafafen sada zumunta a Zamfara ya san shi, ya ga abun, wanda ya turo min kuɗi ƙasa naira 75,000, ya ce a samun masu gida mai ɗaki biyu a ɗan kama masu, wanda alhamdulillah wannan gida shine, ko in ce wannan ɗaki yana ɗaya daga cikin ɗakunan da mun hakama ma waɗannan bayan Allah tun lokacin da abun ya kasance. A cikin wannan kuɗi da kira ya turo 75,000, ya ce a ƙara da waɗanda an ka samu su kai naira 100,000 annan ne. Bayan mun biya kuɗin haya kuma ya ce a ba shi wannan bawan Allah a naira 50,000 domin ya ja jari a wajen da yake kasuwanci ne. Haka ya turo da kuɗi naira 25,000 domin waɗannan bayan Allah su sai abinci da za su rinka ci kafin harkar kasuwancin a ta ƙara bunƙasa. Allah saka mai alheri, da kuma waɗanda na ba da waɗancan kuɗaɗen wanda sun haka 26,000. Wanda bayan haka sai ƙungiyar manyan sakatarora ta jihar Zamfara, wato Permanent Secretaries Forum, wanda ɗaya daga cikinsu Alhaji Shehu Baraya ya kira ni ya ce sun ga bidiyon kuma a ƙungiyance sun tara naira 100,000 domin su ba al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi. To don haka kai a baka naira 50,000, sannan akwai ta Allah da na aza da ita da ƙaunar ta su kuma a ba su naira 50,000, wanda jimillar kuɗi sun haka bayan an biya kuɗin haya, yanzu akwai kuɗi ƙasa naira 130,000 ƙasa, wanda yanzu mun ka zo da su bayan an biya kuɗin haya. Waɗanda wannan kuɗi an ba da su ne domin a inganta rayuwarku, kasancewar kasuwancin da aka yi na sai da rariya, ƙarancin jari yana cikin abin da ya leading da yanayin da duka faɗa. Wanda insha Allah wannan kuɗi muna fata zuwa baɗi za ka iya biyan kuɗin waɗannan wannan haya, wanda muna fata zuwa gaba ƙila ma a ce ka mallaki gida naka.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasa baki ɗaya da mutanen garin Gusau da mutanen ƙasashen duniya da mutanen Najeriya wanda suke ba mutanen jihar Zamfara agaji. Gaskiya ne, mutanen jihar Zamfara halin da ake ciki suna buƙatar agaji sosai, kuma suna cikin wani mawuyacin halin da suke buƙatar ceto ainun. Kuma dukkan mutumin da ya taimaki wani, muna shan faɗa musu, ba wancan mutum ya taimaka ba, kansa ya taimaka. Kuma duk mai don Allah, Allah shi ma zai taimake shi. Duk lokacin da ka ba da kalilan, Allah zai baka kasira. To da baya wa kada ta Allah ko ina ganin akwai bambanci. Bisa ga haka godiya muka yi, ɗimbin godiya ga mutanen duniya ga baki ɗai idan muke ta ba da saƙoƙukansu. Kuma duk saƙon da sun ka ce mu baya, in naira ce ko sisin kwabo, suna kallon inda sun ka ce mu baya can mun ka ba da abun. Babu yadda za a yi ka ce mu ba Isa mu ba Musa, ko ka ce mu ba Hadiza mu ba Binta. A Isa nan da ka ce mu ba shi za mu ba. Saboda ka wannan sako ne na al'ummar duniya baki ɗaya da mutanen jihar Zamfara na kuɗaɗe naira 130,000 bayan hayar da aka kama don ku ci gaba da inganta rayuwarku in Allah yadda. Assalamu
Salisu Isa. Ina godiya da farin ciki da Allah Ubangiji ya sa na shiga wani hali da ni da iyalaina. Wannan ƙungiya, Allah Ya sa mata albarka, ta zo ta ga halin da nake ciki da ni da iyalaina. To kuma ta yi iya gwargwadon yadda za a yi a taimaka mana ga wannan wuri da kuma yanayin da suka tsince mu a ciki. To alhamdulillah, yanzu haka ga abubuwan da suka samo ga al'umma Annabi, ga su ga hannuna an bani. Ina yin godiya da farin ciki, kuma na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah shi biya su, Allah shi biya ku, Allah ka saka da aljanna. Alhamdulillah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.